Allah subhanahu wa malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su ne don su gyara alaƙa guda biyu tsakaninsu da mutane. Alaƙa tsakaninsu da Allah awwalan, a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da ita, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To a bauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sannan abu na biyu, Allah yana buƙatar bayi su alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Wannan ya sa kuka ga ya fara cewa inni haramtu zulma ala nafsi. Duk da ƙarfin da Allah yake da shi da izza da buwaya da cikar kamala akan kuwa, amma ya ce ya haramta wa kansa zalunci. Sai ya ce mutane kada su yi zalunci, kuma ya sanya shi a matsayin dokar da za ta zaunar da ɗan adam ɗin a doron ƙasa. Amma kash, abinda Allah ke cewa shi ɗan adam ɗin innahu kana zaluman jahula. Akwai wasu ababe da suka taso. Na kwanta ɗazu bayan sallah azahar na tashi. Ina tashi sai na ga mutane sun kusan turo man saƙo da yawa, kuma ciki har da manyan mutane a ƙasar nan waɗanda ban yi tsammanin suna iya turo min wannan saƙon ba. To sai na fahimci matsalar tana da girma, kuma tana daga cikin abin da ta dama mutane a yanzu. Ita ce maganar wato dokar auren jinsi da ake magana a yanzu, wanda jaridar Daily Trust ta ruwaito a yau, wanda yana daga cikin abin da ya daga hankalin mutane, wanda a kan shi nake so in yi magana a yau, cewa ita wannan dokar za a sa mata hannu. Kusan kaman haka aka ce, ba a riga an sa hannu ba, za a sa hannu. Da abin da ya shafi ita wannan ƙungiya wacce take ɗauke da maganan auren jinsi da yarjejeniya ta bunƙasa tattalin arziki a wannan ƙasar. To farko abin da za mu fara yi shine istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abu na farko. Wannan ƙungiya da ake kiranta da LGBTQ, da yanzu ita take ɗauke da maganan auren jinsi a duniya, namiji ya ɗauki namiji ya aure, mace ta auri mace, sannan tare da kuma halatta zina da nau'ikan dabbobi. Ma'ana mutum yana iya kamo kowace irin dabba in ita yake so ya alaƙa da ita, ba wanda zai hana. To sai aka waye gari jaridar Daily Trust da wasu manya-manyan kafofin yada labarai suna ruwaito cewa toki an gane jaridar wato Daily Trust ta ruwaito ana maganin cewa za a sa hannu bisa ga yarjejeniyar kasuwanci a matsayinta na ƙungiya. Ana so za a ba Najeriya rancen dala na Amurka biliyan 1 har biliyan 150. Akwai wasu condition guda biyar da an cika huɗu, na biyar ɗin wannan shine sai idan an yadda an sa hannu a kai sannan bashin zai yi. Kafin in shigo Najeriya, ni na ga wani yana ta tsine ma wani ɗan majalisa, yana cewa Allah ya tsine mai albarka. To ɗan majalisar sai na ga ya fito ya yi bayani, ya barranta kansa cewa shi shine ciyaman na kwamitin, amma bai yadda ya sa hannu ba saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. To amma tambayar da muke yi, shi wannan abin majalisar dattijai, Senate President ba ta da alaƙa da shi, majalisar wakilai ce take da alaƙa da shi. Yayin da yake shi ciyaman ne yake wakiltar wannan kwamitin ya barranta da abin, ya aka yi ita kuma majalisa ya zamanto tana da alaƙa da abin? Sannan ku gane, idan ana maganan wato a ita wannan maganan, akwai abin da ake ce masa wato majalisar zartarwa ta ƙasa. Ita majalisar zartarwa ta ƙasa ɗin nan ta ƙunshi duk wani gwamna da ka sani a Najeriya, ta ƙunshi duk wani wa Minista da duk wani babba da baka yi tsammani ba a nan ƙasar ta kunshe shi. To in an ce ƙasa ta yadda da abin, to wannan majalisar ta ƙasa ta zartarwa ba zai yiwu ba abin ya karɓi, dole sai majalisar ta yadda. Da haka ba mutum ɗaya ba ne kaɗai yake dawa. Shi yasa na ce muku a lokacin da babu guda 10, babu abinci, babu sutura, babu man fetur, babu tsaro, babu kyakkyawan gurin zama, babu ruwan sha, babu ingantaccen ilimi ya dama al'umma, sai suka zo suka shagaltu da rigimar da ba ita bace damuwan mutane. To yanzu ina so ku fahimci cewa duk rayuwar da babu Allah a cikinta, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai ita ko kana ganin kaman hutu yake, daɗi yake ji, wallahi ba jin daɗi a ciki. Mu ɗauki ƙasar Amerika yanzu. Mutane da yawa ba su sani ba, ko kun san cewa yanzu a wannan shekarar, shekara ta 2024, ƙasar Amerika tana daga cikin ƙasashen da aka yi lissafi ita ce ƙasar da ake bi bashi mafi yawa? Domin ana bin ƙasar Amerika bashin da ya kai tiriliyan 35 na dala. Sannan ƙasa ta biyu bayan Amerika ita ce Ingila. Ko kun san cewa ƙasar Ingila ana binta bashi a duniya wanda ya kai wajen tiriliyan 10? Sannan ƙasa ta uku ita ce Japan. Ana bin ƙasar Japan bashin da ya kai wajen tiriliyan 9. Sannan akwai ƙasar Germany, ita ce wacce ake bin bashin da ya kai wajen tiriliyan 6 da biliyan 100. Sannan akwai ƙasar Faransa, wannan ana binta bashin da ya kai tiriliyan ainihin wato 3 da wajen biliyan 400. Wayannan fa su ne ƙasashen da ake ganin super power ba, amma baka san cewa ba su kansu suna rayuwa a ƙangin wa? A ƙangin bashi. Saboda rayuwa ce da babu Allah a cikinta. Sai Allah ya cire mata wa? Ya cire mata ainihin wato albarka. To bari mu dawo, kafin in zo in yi bayani sannan in yi conclusion akan wannan abu. Abu na farko, mun riga mun san cewa akwai annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi sukutun saboda wannan matsalar, shine Annabi Lut. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunan Annabi Lut kusan guri 28 a Ƙur'ani saboda muhimmancin wannan matsalar. A Suratul An'am ya ce wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'alal alamin. Sana a Suratul A'raf ya faɗi cewa wa Lutan idh qala liqaumihi ata'atuna al-fahishata, ya za ku zo ma alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin, alfashar da ba wanda ya taɓa yi kafin ku a duniya, ku kuka fara zuwa da ita. A cikin Suratu Ibrahim da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi cewa inna ursilna ila qaumi Lut, bayan wa'annan mala'ikun sun zo wajen Annabi Ibrahim, lokacin da suka gama tattaunawa da Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u, lokacin da tsoro ya kyala Annabi Ibrahim, ya gane cewa waɗanda yake tattaunawa fa da su ba fa mutane ba ne, mala'iku ne. Waja'atul bushra, sai ga bishara ta zo masa cewa zai haifi da Annabi Ishaq, a bayansa akwai Yaqub. Allah ya ce yujadiluna fi qaumi Lut, sai gashi yana tattaunawa da mu akan matakin da za mu ɗauka akan mutanen Annabi Lut. Allah sai ce inna Ibrahim la halimun awwahum munib. Bayan da Allah ya faɗi matsayin Annabi Ibrahim cewa mutum ne mai mugun haƙuri wajen bin Allah, sannan mai komawa zuwa ga Allah, kuma mai yawan yi ma Allah kuka, sai Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an hadha. Mala'iku suka ce a faɗa mai kai, duk da matsayinka a gurin Allah na halimun awwahun munibun, ta wannan matsalar babu ruwanka, a'rid an hadha, fita daga ciki, ba ruwanka. Innahu qad jaa amr rabbi, wallahi al'amarin Ubangijinka na sai an musu azaba ne ya zo, wa innahum atihim azabun ghairu mardud, kuma wallahi azaba sai ta zo musu, ba wanda isa mai da ita. Ku duba ba ku gani, mala'iku ne ke faɗawa Annabi Ibrahim haka a madadin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ɓannar. Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a. Da mala'ikun nan suka tashi daga gaban Annabi Ibrahim suka wuce wajen Annabi Lut, tunda dama sun ce wajen Annabi Lut za su je. Annabi Lut yana zaune kawai sai ga mutane sun zo, A matsayin baƙi, sai kawai ya ji ya shiga ƙunci. Wa qala, yake cewa haɗa yawmun asib.